Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
'Yan Kannywood na mayar da martani kan hana su amfani da kayan 'yan sanda a lokacin da suke shooting. Amma kafin kawo cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri da Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Umarnin da babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya bayar ga masu shirya fina-finai su daina amfani da kayan sarki na 'yan sanda da kuma daina muzanta aikin ɗan sanda a shirye-shiryensu na talabijin ko zane ba tare da izinin rundunar ba, ya ja hankalin masu sana'ar. A umarnin, Usman Baba ya ce daga yanzu rundunar ba za ta amince da yadda ake amfani da kayan sarki da sauran abubuwa na 'yan sanda ba a fina-finai ba tare da izini ba kamar yadda doka ta tanada. Ya ce idan ba haka ba, to kuwa duk wanda ya karya doka zai ɗanɗana kuɗarsa. Sanarwar da kakakin rundunar na ƙasa CSP Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ta ce kada wani mai shirya fina-finai da ya sake nuna 'yan sanda a matsayin marasa kirki ba tare da izini ba a rubuce daga rundunar 'yan sanda. Sanarwar ta ƙara da cewa ba za ta amince da bayyana aikin ɗan sanda a fina-finai ba, matsawar abin da aka kwaikwaya ba shi da kyakkyawan tasiri ga al'umma. Masu shirya fina-finai a Najeriya kan kwaikwayi jami'an 'yan sandan ƙasar, kuma a mafi yawan lokaci ba a nuna su a mutanen kirki. Wannan lamari ya janyo masu harkar fina-finan Hausa na Kannywood magana. Martanin wasu daga cikin daraktocin Kannywood. Wasu daga cikin masu harkar fim ɗin Hausa na Kannywood wanda wannan umarni na 'yan sanda ya shafi aikinsu na mayar da martani. Aminu Saira fitaccen mai bayar da umarni ne a fina-finan Kannywood, kuma ya shaidawa BBC cewa za su duba su gani idan umarnin na babban sufeton 'yan sandan Najeriya yana kan doka za su kiyaye. Idan kuma suka duba suka ga su ma abin da suke yi yana kan doka, to za su haɗa kai da abokan aikinsu na kudancin Najeriya su ƙalubalanci umarnin a kotu, in ji shi. Domin da mu da su duk doka ce ta ƙirƙire mu a Najeriya. Ya ƙara da cewa duk wanda yake zaune a ƙasar nan, da jami'in gwamnati da wanda ake mulka da mai mulki da kowaye, suna ƙarƙashin doka ne. Saboda haka idan doka ta ƙasa ta haramta mana mu nuna kayan 'yan sanda kuma mu yi amfani da su a fim, dole za mu girmama dokar ƙasa kuma mu haƙura, ba yadda za mu yi, in ji daraktan. A cewarsa, amma idan doka ta ba mu dama to za mu yi yaƙi kan batun iya iyawarmu, iya ƙarfinmu, da mu da na kudu da na arewa mu haɗu, idan ya so ita dokar ƙasa ta fito ta fassara cewa haramun ne mu yi amfani da shi ko kuma a'a ba haramun ba ne, kuna da dama ku yi amfani da shi. Ya ce za su yi hakan ne domin kotu ta fayyace abin da doka ta ce a game da abubuwan da suke yi a fim kan 'yan sanda. Daraktan ya ƙara da cewa su daman duk abin da suke yi a kan doka suke yin sa, sai sun samu izini. Ya ce akwai matsaloli da abubuwa da suka faru a baya wanda har kwamishinan 'yan sanda ya fito aka yi maganganu a baya, wanda a lokacin aka ce duk wanda zai yi abin da ya shafi 'yan sanda sai ya samu izini. A yanzu maganar da nake maka akwai kamfani guda wanda aikinsa kenan, wanda da yardarsa da amincewarsa su hukumar 'yan sanda ce ta ba shi lasisin duk wanda yake son wani abu na fim ko bindiga ko yunifom ko wani abu ya tura musu script ɗinsu, za su duba su gani, su za su nema masa permit daga wurin hukumar 'yan sanda, in ji shi. Daraktan ya ce tun daga wannan lokaci suke bin wannan tsari. Aminu S. Bono, wanda shi ma darakta ne a harkar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, ya ce yana ganin akwai kamar rashi ko ƙarancin tuntuɓa daga ɓangaren babban sufeton 'yan sandan. Ya ce yana ganin bai tuntuɓi hukumar shirya fina-finai ta Najeriya ba, domin a duk duniya, a cewarsa, babu yadda za a yi wata doka da za ta taƙaita wa mai wasan kwaikwayo amfani da wani abu kamar kayan lauya ko sojoji ko na asibiti Ko wani abu, domin abu ne da zai iya faruwa a zahiri. Kuma hanya ce da ake nuna wa duniya kamar yadda kowace ƙasa take da tsarinta na aiki da suturar da 'yan sandanta da sauransu ke sawa. Daraktan ya ce kusan a duk fina-finan da suke yi akwai izinin 'yan sanda. Kamar mu a nan jihar Kano akwai department guda wanda shi kwamishinan 'yan sanda ya ba da wanda za a bi ƙarƙashin jagorancin PPRO, wanda su ne ma wani zubin da kansu suke zuwa gurin da ake ɗaukar fina-finan, suke nuna ga yadda za a yi ga kuma yadda za a yi, in ji shi. Daraktan ya ce kusan har fina-finai mu mun yi wanda suka shafi 'yan sanda kai tsaye, wanda an yi amfani hatta Police Headquarter ta jihar Kano na yi amfani da ita, kuma an yi amfani da abubuwa da yawa. Ya ce daga irin fina-finan da suka yi akwai irin su Kwana 90, akwai Barazana da kuma sauransu, wanda aka yi ta aiki kafaɗa da kafaɗa da 'yan sanda. Ya ƙara da cewa ba ma amfani da kayan 'yan sanda a yanzu, sai dai wanda aka ba su, domin akwai waɗanda suke da izinin hukumar 'yan sandan a Kannywood, su suke samar da kayan. Kuma sakamakon matsalolin da ake samu kamar sanya kayan 'yan sanda ba daidai ba da sauran matsaloli, ya sa aka ƙirƙiri kujera ta musamman ta wakilcin hukumar 'yan sanda da sauran ɓangarorin al'umma a hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Dangane da wannan doka ko umarni na babban sufeton 'yan sandan, yana ganin abu ne da zai sake nazari a kai idan ya zauna da waɗanda abin ya shafa a gyara. Inda ya bayar da misalin wasu dokoki ko umarni da 'yan sanda ke bayarwa a baya, daga bisani su sauya matsaya bayan sun yi nazari.
To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.